Inda iftitahi kulli amrin azimin aw sagirin li yubaraka fi. Ya kamata a fara da bismillah Rahman rahim a kowane abu, a wajen buɗe kowane al'amari muhimmi, ko babba ko ƙarami, amrin azimin aw sagir, kowane al'amari inda a fara a ce Bismillahir rahmanir rahim li yubaraka bidun a sami albarka a cikin wannan abu. Ko ne za a fara a ce Bismillahir rahmanir rahim. A cikin Kafi daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa la tad'uha walau kana ba'dahu shi'r, kar ku kyara bismillah, ko da waƙe za ka yi kafin in za ka fara waƙen ka fara da bismillah. Nan na ga wani rumuzi na magabata da suka ta waƙoƙi daban-daban aka kawo rumuzin, kowanne sai ga ya ce ya fara da sunan rabbana. Zaka ji masu waƙe da yawa za su san farko sunan ga wata bismillah ta wata hanya. To kar ko da ma waƙe ana nufin rubutattun waƙoƙin, to ko da waƙe ne kar ka ci ai yanzu waƙe to da bismillah Rahman rahim za. Kuma ka san cewa yanzu wannan yana nufin kenan duk lokacin da ka ce zaka ce bismillah Rahman rahim ka tabbatar abin da zaka yi mai kyau ne. Domin ko wanda ya je zai saɓi Allah ya ce bismillah Rahman rahim, to ya ɓaɓaro ƙarin sabo. Ana sabo da sunan Allah ne? Da sunan shaidan yake sabo, da sunan shaidan ake. Saboda ka bismillah Rahman rahim duk wani al'amari da zaka fara ka yi da bismillah Rahman rahim, kaga ka kore shedani kenan, ka kore wuyan ka yi abin ba bisa dacewa ba kenan, ko ka gamu da abin da ba a so a cikin al'amari. A cikin Tauhid da kuma tafsirin Imam, man taraka min shi'atina imtahana Allahu bi makruhin liyunabbihahu ala shukr wa thana'i wa yamhaqu anhu wasmata taksirihi inda tarki. A cikin Tauhid na Sheikh Saduq da tafsirin da ake tafsirin Imam wanda ake jingina ma Imam Al-Askari alaihi salam, yana cewa wanda ya barta ita bismillah, basmala kenan, ya bar bismillah Rahman rahim a daga cikin shi'a din mu magoya bayan mu, ya bar basmala, to Allah zai jarabce shi da makaruhi, wani abin da ba a so, domin ya faɗakar da shi akan shukura da yabo, kuma ya kankare masa laifin takaitawan da ya yi wajen barin basmala din. Wato idan ka fara abu ka ce bismillah Rahman, sai ka ga abin da baka so. In tafiya ne ka fara fita ba bismillah, sai ka yi tuntuɓe ko ka ci karo da abin domin ka ce la hawla wala quwwata illa subhanallahi, ha to ma kaga yanzu ka tuna Allah ne, ka gamu da wani abin da baka so wanda sai ka tuna Allah, tunda da ka fara baka faɗa Allah ba, sai a sa maka wata musiba sai ka ambaci sunan Allah. To kaga in zaka fita gida bismillah, in zaka shiga bismillah, zaka fara aiki bismillah, zaka komai ne bismillah, a dinga yi ne bismillah Rahman. Amma in ka bari ma zaka ga wani abin da sai ka ce bismillah din, sai ka ambaci ka tuna Allah. Ma'ana daga Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ga mini daga Allah azza wa jalla cewa kullu amrin dhi balin lam yuzkar fihi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar. Duk wani al'amari zibal, ma'ana yana ba zibal, in dai abu zibalin ne, wato wani abu ne da yake da wani kima. Domin akwai wani abin da duk wani al'amari da yake da kima kenan, yake da wani daraja, to in dai ba a fara da bismillah Rahman rahim ba to yankake ne. Fa uha abtar, wa inna shana ka huwa abtar, to huwa wannan abin wato an yanke masa albarka kenan, ba albarka ciki. Duk wani abin aka fara shi ba a fara da bismillah Rahman rahim ba to yankake ne. To ka gani. A cikin Majma'ul Bayan akwai ruwaya daga ya kawo isnad daga Ja'far bin Muhammad, daga babansa, daga iyayensa, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce lamma arada Allah azza wa jalla an yanzila fatihatul kitabi wa ayatul kursi wa shahida Allah wa qul allahumma malikal mulki ila qawlihi bighairi hisabin a suratul Baqara, Ta'allaqna bil arshi wa laysa bainahunna wa baina la hijab.